Wallahu kenan. In kuma ka duba tafsirin Sawi, shi kuma ya ba da bayanai daban-daban. Annabi sallama ya ce wanda ya karanta qul huwallahu kafa ɗaya, za mu shi gafaran zanuban shekara guda. In karanta kafa 10, za mu gafaran zanuban shekara 10. In ka karanta kafa 100, za mu gafaran zanuban shekara 100. Ya ce an kuma ka bi qul huwallahu kafa 1000, kamun ka mutu Allah zai ma gafara, kuma zai nuna maka aljannan ka inda zaka zauna. Wanda bi qul huwallahu kafa 1000, ba sai lalle a zama ɗaya ba, ko da yau ka biya 100 ne, gobe 100, jibi 100, kwana 10 ka haɗa 1000, to baka mutuwa. Ba maganan gafara ba, Allah zai ma gafara ya yarda da kai, ba ma za ka mutu ba sai an nuna maka aljannan ka inda za ka zauna kamar ka je lahira, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu sallama. Kuma in ji annabin kuma sallama, har annabi ya ce sallama, wanda yake so ya samu yawaituwan ɗakuna a aljanna, tunda a ƙa'ida duk wanda yake musulmi ne, duk wanda ke musulmi ne an mishi aljannan shi. Akwai sasa sasa guda 70,000, kowane sasa akwai ɗakuna guda 70,000, kowane ɗaki akwai gadaje 70,000. To wanda yake so ɗakunan su ƙaru akan na wancan, misali na irin ɗaka ne haka a farkon gini, to mun ina son zan ɗakuna na su ƙaru su fi naka, sai ƙara ƙulwar lahu. Annabi ƙulwar lahu ƙafa 10, za a ƙara min ɗakuna 10. Annabi ƙafa 100, za a ƙara min ɗakuna 100. Annabi 1000, za a ƙara min ɗakuna 1000. Kuma kowane ɗaki da adadin matan nan da gadajen nan. Kuma kina sanar cewa wanda yake so ya samu mata aljanna su fi yawa su ƙaru, to ya yawa kanta ƙul huwallahu. Kana karanta ƙul huwallahu, za a baka hurul ini adadin harufanta, ba ƙwara ɗaya za a baka ba, hurul ini adadin harufan ƙul huwallahu ɗin, adadin harufofinta. Rigi-rigi shine ce wanda ka ta ƙul huwallahu zuwa ƙarshe ƙafa 1000, ba zai mutu ba sai Allah ya gafara zanuban shi, kuma har sai ya ga aljannan shi, ko a bacci ko a bayyana lokacin mutuwan shi insha Allah. A rayuwar shi da zai gani, ko a nuna a bacci kamar lokacin mutuwa, ko kuma lokacin mutuwa ya ganta kamun ya mutu. Ka ji na cewa ya laita qaumi ya alamun bima kafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Har ma annabi sallallahu ya ce wanda kuma ke so Allah yan tashi a tabbatar da shi a cikin yan aljanna direct, wanda ke so Allah yan tashi a rubuta shi direct a cikin yan aljanna, ko ya samu tikiti da kujeran dandandan kawai a aljanna da fadan Allah. To a rayuwar shi ya biya ƙulhuwar Allah zuwa ƙarshe kafa 100,000, kafa 100,000, ko kullum kafa 1000 za ka yi, wata uku kenan da kwana 10, kada ka kamanta maka yawa. In ka ƙi kuma kwanakin lahirar shi kuma san adadin shekarunsu. A nan kullum ka kafa 1000, to kwana 100 shi kenan ka yi 100,000. Kuma ka yi 2,000, 1,000 safe, 1,000 yamma, kwana 50 ka gama da ita. Ma ga dama ka samu su kwanaki ka zauna, ko ka tai kana zuba ko kana lissafawa, kai da ka da 100,000. To daga ranar an yanta ka, ka zama atiqul lahi, atiqu minan nari. Kuma in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haka nan ma sallama ya ce wanda yake so ya gan shi a bacci, shi ma sai na fila raka'a biyu. Raka'an farko Fatiha ɗaya, qul huwallahu kafa 500. Raka'a na biyu Fatiha ɗaya, qul huwallahu 500, da dubu kenan. Alhamis da ran Juma'a in kai haka insha Allah a baccin za ga Annabi sallama. Ya ce in ba gan shi ba a wannan satin, to sati mai zuwa ka sake. In ba gan shi ba, sati mai zuwa ka sake. Amma da sati 5 za ka gan shi insha Allah. Wannan sallama shi faɗa, shi ma ita kuma sirrin ya ba sai na Ali radiyallahu anhu. Kuma again wata rana sai na Ali radiyallahu anhu a yi rashin lafiya, idan annabi je gaishe shi, a sai na Ali ciwon ta mishi tsanani, haina cewa shi dan wannan ciwo na mutuwa ne, Allah da ya ɗauke shi kawai ya huta, idan kuma na tashi ne Allah ya bashi lafiya. Annabi sallama ce gaban wannan maganar mutuwa, insha Allah akwai sauran rayuwanka. Take shi na sallama ce Allah ka bashi lafiya, Allah ka warkar da shi. Take zai na Ali ya warke, ya miƙe. Kuma again wata rana sai na Usman bin Affan radiyallahu anhu shi ma ya rashin lafiya, sai Annabi sallama ya je gaishe shi. Da ya je gaishe shi, sai Ya ce daga yanzu zan baka addu'a, kana biyan Allah sai da baka ciwo ba. Inda ce na kwanta ne, ciwo ba zai kwantar da kai ba. In ka waye gari ka biya kul huwallahu kafa uku, falaki ɗaya, nasu ɗaya. Inda ka haka to baka ciwo ba a wannan rana, awa 24, awa 24. Idan kuma ka manta ba karanta ba, sai ciwo ya kama ka, to sai karanta. Don karanta to ciwon ba zai kwantar da kai ba. Allah zai baka lafiya, ciwon zai tafi. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Haka nan kuma again, in za ka yi bacci da daddare ne, za ka kwanta ka yi bacci, kana so Allah ya kiyaye ka sharrin barayi da sharrin macizai da sharrin kunamai da mugun mafarkai. An gane? Haka sharrin kunamai, macizai na gida kenan, barayi kuma su kuma masu zuwa kenan, da aljannu. Bacci ma shi ma haka, mugun mafarkai, kan Allah ya kiyaye ka. In za ka kwanta kai bacci, sai ka biya bismillahir qul huwallahu ahad kafa ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, sai ka tofa iska, ba tofa yamu ba, sai ka hura iska a hannun guda biyu, ka daga hannun haka kamar musamman mai addu'a. In karanta qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, ga ka hura nan, ba tofa tutu tutu ba, a sai ka hura haka, ko iska haka, ga hura iska, sai ka shafa a nan da guda biyu a fuskanka. Akan ta qul huwallahu ɗaya da basmala, falaki ɗaya, nasu ɗaya, ko ne da basmala, sai ƙara hura iska, sai ka shafa a hannayenka dama da hagu. Sai ƙara karanta qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, duka kowane da basmala, ka hura iskan nan a hannayenka, sai ka shafa a jikinka. In ka haka, insha Allah Allah zai kiyaye ka daga mugun mafarki da sharrin kunamai da macizai da duk abin da ke cutarwa har gari ya waye, insha Allah. An gane wannan ko? Kaga da cikin qul huwallahu muke. Wanda kuma sallama ya ba da sirri, ya ce a karanta qul huwallahu kafa 1000 da ƙwaya ɗaya. Annabi Muhammadu sallama ya ce wanda ke da wata buƙata yake so Allah biya bukatan shi, sai karanta qul huwallahu kafa 1000 da ƙwaya ɗaya, ko ɗaya da basmala. Hatta Shehu Junaidu Saliki radiyallahu anhu, da shi da Ɗaifur bin Isa a Shehu Abu Yazid al-Bastami radiyallahu anhu, da shi da Imam Ja'far Sadiq radiyallahu anhu, sun ce sun shiga halwan wannan sirrin qul huwallahu 1000 da ƙwaya ɗaya, sun samu kwana 41. Kowane a cikin su ce da abin da ya sama da wannan sirrin ya samu. Kowane a cikin su ce duk abin da ya sama da wannan sirrin ya sama na qul huwallahu kafa 1000 da ƙwaya ɗaya, bayan sallar subahi, bayan sallar subahi, qul huwallahu kafa 1000 da ƙwaya ɗaya. Da wannan kadai sun isa asrarin qul huwallahu